Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa a safiyar yau China ta kewaye Taiwan domin ƙaddamar da atisayen soja na shirin karɓar Taiwan. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Ƙasar China ta tura da sojojin sama da na ruwa da makamai masu linzami zuwa tekun da ke kewaye da Taiwan domin gudanar da manyan atisayen soja da nufin gwada shirinta na karɓar Taiwan, tare da gargaɗi mai zafi ga waɗanda ta kira 'yan wariya a Taiwan da kuma ƙasashen waje masu tsoma baki. An sanar da wannan mataki ne a yau ranar Litinin, a daidai lokacin da Beijing ke nuna fushi kan amincewar Amurka da sayarwa da Taiwan makamai na kimanin dala biliyan 11.1. Sannan kuma da kalaman Firaministan Japan Sanae Takaichi, wanda ta nuna yiwuwar Japan za ta shiga tsakani idan China ta kai hari kan Taiwan. China na kallon Taiwan a matsayin wani ɓangare na yankinta, kuma ta sha alwashin ƙwace ikon tsibirin ko ta hanyar ƙarfi ne idan buƙata ta taso. A wata sanarwa, rundunar sojojin China ta yankin Gabas, wato Eastern Territory Command, ta ce ta fara tura sojojin ƙasa da na ruwa da na sama da makamai masu linzami zuwa yankuna biyar a kewayen Taiwan a wani shiri da ta kira Just Mission 2025. An bayyana cewa za a fara harba makamai kai tsaye, wato live fire exercise, daga ranar Talata a mashigin tekun Taiwan da kuma arewa, kudu maso yamma, kudu maso gabas da gabashin tsibirin. Kakakin rundunar Shi Yi ya bayyana a shafinsa na Weibo cewa atisayen zai fi mayar da hankali kan sintirin shirye-shiryen yaƙi a teku da kuma sama, tare da kame muhimman yankuna, toshe tashoshin jiragen ruwa da kuma tsoratarwa ta hanya daban-daban. Ya ƙara da cewa wannan atisayen gargaɗi ne mai tsanani ga masu neman ɓallewar Taiwan da kuma ƙasashen waje da ke tsoma baki. A wata sanarwar kuma ta daban, ta nuna taswirar da ke bayyana yankuna biyar a kewayen tsibirin, inda za a yi gwajin harbi daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, amma a lokacin China, tare da gargaɗin cewa duk jiragen ruwa ko na sama da ba su da alaƙa da atisayen su guji shiga yankunan. Wannan dai shine zagaye na shida na manyan atisayen yaƙi da China ke gudanarwa tun daga shekarar 2022, bayan ziyarar tsohon shugaban Majalisar Wakilan Amurka, wato Nancy Pelosi, zuwa Taiwan. Haka kuma kamfanin dillancin labarai na gwamnati Xinhua ya bayyana atisayen a matsayin na wajibi domin kare ikon China da haɗin gwiwar ƙasa. Rundunar PLA ta ce za ta yi amfani da jiragen yaƙi, jiragen bama-bamai, jiragen leƙen asiri marasa matuƙa da makamai masu linzami masu cin nisan zango domin gwada kai hare-harenta kan yankunan. Sannan kuma jiragen ruwa da na sama na China za su kusanci Taiwan daga ɓangarori daban-daban, yayin da sojoji daga rassa daban-daban za su gudanar da hare-haren haɗin gwiwa domin gwada ƙarfin aikin tare. Gidan talabijin ɗin gwamnati ya ce atisayen na iya mai da hankali kan toshe manyan tashoshin jiragen ruwa na Taiwan, ciki har da Keelung a arewa da kuma Kaohsiung a kudu, wanda shine mafi girma a ƙasar. Sannan masana sun ce wannan shine karo na farko da China ta fito fili ta bayyana cewa atisayen nata na nufin hana tsoma bakin sojojin ƙasashen waje. A ɓangaren Taiwan kuma, gwamnatin Taiwan ta yi Allah wadai da wannan atisayen, sannan kuma ta kira da China da kada ta rikita lamarin ko lalata zaman lafiya a yankin. Kakakin fadar shugaban ƙasa Karen Ku ta ce Taiwan na nuna tsananin adawa da abin da ta kira barazanar soja da karya dokokin ƙasa da ƙasa. Haka kuma ma'aikatar tsaron Taiwan ta bayyana cewa a cikin awanni 24 an gano jiragen sama guda biyu da jirage 11 na China a kusa da tsibirin, kuma sojojinta suna cikin shiri na musamman domin mayar da martani cikin gaggawa idan aka kai musu hari. Masana kuma sun bayyana cewa yaren da China ke amfani da shi yanzu saƙo ne mai ƙarfi ga Amurka da kuma Japan, sannan kuma yana nuna cewa China na shirin hana duk wani taimakon waje idan rikicin ya ɓarke. Shugaban Taiwan William Lai Ching-te ya ce tsibirin dole ne ya ƙara ƙarfin tsaronsa domin fuskantar kowanne irin hari. Ya kuma jaddada cewa zaman lafiya baya samuwa face sai da ƙarfi. Idan har China ta sanya 2027 a matsayin shekarar da za ta kawo hari Taiwan domin ta ƙwace tsibirin, to dole ne mu sa hakan ya zama abu mai matuƙar wahala domin hana su cika burinsu. Wannan ne kawai zai tabbatar da tsaron Taiwan. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna ganin wannan babban atisayen sojan na China gargaɗi ne kawai ko kuwa wata alama ce ta ɓarkewar yaƙi a yankin wanda zai iya jawo Amurka da Japan kai tsaye? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.